Da ayoyi 26. Ubangiji ta ala ta mutum wajen bayyana ma'anonin.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
Bayan bismillah Ubangiji ce hal ataka hadithul ghashiya. Al-ghashiya suna ne cikin sunayen tashin kiyama, ana kiranta al-ghashiya. An gane dan saboda me? Da annaha tahsha an-nas bi ahwali, tana lulluɓe mutane da wahalhalunta da matsalolinta, sukan gallabi kowa sai wanda Allah ya aminta. Firgitin da ke cikin ta kowa na ɗaukar cewa sai wanda Allah ya amintar da shi kadai. An gane ko? Wannan suka ce an ce mata gashiya da annaha tahsha al-kuffara, dan tana lulluɓe kafirai. An gane ko? An ce wa taghsha wujuhahum an-nar sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhahum an-nar. Hal ataka hadithul ghashiya, shin labarin mai lullubewa ya zo maka, ita ce tashin kiyama? Ko kuma ka ce hal ma'anar ta kat, lallai ataka hadithul ghashiya, labarin mai lullubewa ya zo maka, tashin kiyama kenan. Wujuhun yawma idhin khashi'a, khashi'a wadansu fuskoki yawma idhin a wannan yini khashi'a suna kaskanta. Da ka ga mutum kaya kaskantacce saboda aikin sa bai. Amilatun nasiba, amilatun masu aiki ne, nasiba kuma wahalallu a cikin aikin sun wahala su. Tasla naran hamiya, amma da su za su shiga wuta mai konuwa. Ba wai dan musu yi aiki ba, sun yi aiki amma ba wai an yi aiki na wahala rinda an ji, amma ba wai yanzu Yahudawa wajen yaɗa Yahudancin su ba aiki suke ba, yan Buda wajen yaɗa addinin Buda ɗin su ba aiki suke ba, yan addinin Musa ba zuwa suke ba su za su sabu da mutanen kauye su rinka cin abinci nan ba. Mun ga wani mutum da ya Ingila ta je ƙauyen Karaye can kusa da gwamnati cikin abin a cikin jihar Kano, ta zauna tana sa kosassiyar atamfa da ƴan ƙauye suke sawa, da sun zogale da tarama da shafura da tashin girmo, kawai don su samu za su shiga cikin addini. Amma daga nan yanzu idan ka riga ka gama bakwai za ka tura ka dan zuwa malamin makaranta, ka yi ta wanka, kaninka, kanin matarka, wan matarka, wane ne, sai an dawo da kai cikin gari da an yi karatu. Haka ne ko ba ko? Su yi aiki su wahala wanda babu lada, kai kuma da kake neman lada kake. Amilatun nasu ba ya kuke kuma kun ga ba kan ba idan yi irin wannan magana. Ko kowa ki amilatun nasu ba gashi sun yi aiki sun wahala cikin aiki, amma Allah ya tafi na ran. To dukkan aikin da mutum zai komai wahala da shi ke sa a yi sakamako ba. Shin aikin ya dace da yadda Allah ke? Shin aikin ya dace da yadda manzon Allah ya karanta? Yanzu ka duba kawari manzon Allah ke bayani ga cikin hadisin Bukhari. Yake cewa ɗayan ku idan ya ga sallar sai ya rena tashi, in ya ga azumin sai ya rena nashi, in ya ji qira'a sai ya rena tashi. Yace amma suna fita daga cikin mutunci irin yadda kibiya ke fita daga cikin bari da an harba. Kaga suna aiki, amma aiki ya saba koyarwar manzon Allah. Dan saboda tsabar rikon addini ma mace ma idan tana al'ada ba ta daina sallah, ba ta daina duk duniya ke wai ka an yi sakaci wajen bauta. Ka ga yadda shaitan ya sakaci da ɗaukan abu da zafi sama da kima har mutum ya wuce inda aka ce tsaya na ce ya wuce gaba ya ce ba komai zan ka. To a nan gurin duk bid'a ce. Da haka duk aikin da za mu koyar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin mutake ne. Manzon Allah ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Kamar da ce fa huwa mardudun, ta ce fa huwa raddun. Kamar da a da ce a ce hada qadin adil, ta ce qadin adlun. An gani innahu la qawlun qatil, ta ce la qawlun faslun. Da kuma fa huwa mardudun, ta ce fa huwa raddun. Tauhidi ne na cewa aikin da zai taɓa zama ka taɓa ba in ba koyarwar manzon Allah. Kar wani ya wahalar da kai a ce wai gashi na har da an gama tarawih, a ce ga kuma wata na bulli da zaka je ciki wai raka da mutum raka a ciki sallama ko Kowace raka'a za a karanta Fatiha da gurin Allah to kaza da ya fice to kaza da aya kaza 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 da ya fice kaza. Idan kai wannan kana da ladan kaza, kana da ladan kaza, duk kai ne ba su da azumi cikin addini. Bidoyi tarawihin da kai ita ce sunna. Amma ka ga malami kun yi tarawihi a guje kamar an goro wai kuma an gama sai da kai ya tsara na ko yi wani gida kai kadai. Wannan da kuka yi na waye, wannan kuma da ya baka kuma na waye. Kaga na manzon Allah zai yi shi a wulakanci da zai baka nan sai baka dogon ka. Amma lokacin da kuka yi manzon Allah a guje kuka yi. Ba na zan sai a nan da muka rana raka abu da biyu ba. Dan Allah yanzu ya Allah jama'a. Ko raka biya tarawih ne. Ma'ana idan aka tashi aka yi Allahu akbar ta yi Fatiha alam tara kaifa li ilahi araita inna atana kulliya Allahu akbar. Sai zuwa bai da ita yi Fatiha ko kuma idza ja tabbata da kul huwallahu qul a'udhu. Shi kenan an gama. Wala ya kamata mu da Allah. Wai idan an gama ko wani ne mu sai shi da kai rakawoyin mu na yau raka'a 10 ko sallama biyar. Ko raka'a Fatiha kafa kaza, kul huwallahu kafa kaza, inna adana kafa kaza, ko sura kaza kafa kaza. Idan ka gama kana da ladan waliyan Allah 40. Ko kana da ladan mala'ika Jibril da Mika'il. Ko kana da ladan kaza, to duk da saba bai wallahi wallahi ba addini ba ne ba. Duk malamin da ya samu wannan kar maka ɗauka, kar maka ɗauka zai wahalar da kai. Abin da yake suna sun Isra'ila da musulmai suke a ko'ina a duniya. Raka'a 11 ko raka'a 10. Ko da Maliki Imam Malik ya ce raka'a sha. To wannan ita ce kuma aikin nan da karatu da sauƙi. A karanta izu 2 ne, a karanta izu 3 ne, a karanta izu 1 ne, a karanta izu 1 da rabi. Gwargwadon yadda liman ya haddace, gwargwadon yadda ya san mamu kansa sun gani za su iya. Sai a tafi. Amma a zo sallah an yi ta a gurguje sun kuma za a ba da wasu rakawoyi a ce kuma in ka yi ga ladan kaza. Kuma sai aka iya kan ko rana ga rakawoyin da za a yi ya kawo ban da wanda aka yi jiya. Yau ya kawo ban da jiya, na gobe zai kawo ban da na yau. Daga farkon watan ya ƙarshen nan. Wannan ba addini ba ne, bid'a ce. Duk wanda wannan ya yana da kansa kuma wallahi la ilaha illa ko ne shi ga wa Allah. Dan manzo Allah ce man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikin da babu umarnin mu a ciki to za a mai masa kayan. Duk malamin da ya baka wanda yake raka da bayan ya za ta to aka maka Allah da Allah wani hadisi za mu samu saboda in an tambaye mu. A ba mu wani hadisi da idan an tambaye mu mu ce ga inda muka dogara, ga inda muka dogara. Wallahi ba zai iya ba. Duk malamin, duk kuma wannan malamin kai masa wannan tambayar sai ya raba ka masallaci za a ga da ka tambaye malamin ka ya ta da fada to ba da hujja, ba da hujja. Menene in ka tambaye ni hujja in ce ga suna cikin Bukhari ko Muslim ko in ce na manta ka dawo gobe da rubutu ba shi kenan ba. Bai in hujja, bai in hujja ne. عاملة ناصبة لا يؤدي وتعالى تصلى نارا حامية من عين آنية za a riƙa shayar da waɗannan dabbobi min ainihin daga wani idaniyar ruwa aniya wanda ta kai masa يقولون بيننا وبين أمين آن ومن كان ليس لهم طعام إلا من ضريع بعض ولا أبنك إلا من ضريع ولا ضريع ضريع وتسيا وتسيا من كيا kuma kuma ɗauke da saboda da dabbobi ba da ɗauke da to wannan alaƙa ita za a ita irin da nan cikin da annabi ita za a ciyar da su wannan la shi wannan irin na da yi in la baya kusar da mutum wala yi in baya wala ko da yawa baya hakika baya wala ko da yawa duk abin da ba yin ma an yi mutum ne bare abin ba Allah ya tsare Allah ya
ويل يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
Ubangiji ta Allah ya wujuhu ya an kusa ko Ni'im da suna cikin ni'ima. Allah ya kuma ni na ya saboda irin aikin da ta yi rafiyatun da kuma masu yarda ne da sakamakon da Allah zai ba su. Fi jannatin tana cikin aljanna aliya madaukakiya. Aljanna bene bene daraja tana da kamar da hadisin Muslim ya ina karɓar da Abu Sa'id al-Khudri. Yake a cikin aljanna akwai daraja ɗari ma bai kulli daraja ma ukra ma bai sama daraja da ya guda ɗari tsakanin kowane bene da ɗan uwansa, tsakanin kowace daraja da ya kamar yadda mutum da ke tsakanin sama da ƙasa. Inda fi jannatin aliya ma tasma'u fiha laghiya, cikin aljanna ba ta sauraron na ya canza da an gane ko la yasma'u fiha lagwan wala ta'thima. Mun ce lafiya ko zai yi da a matsayin masdari, ana nufin amma ko ta kai lafiya a da mutane yan da mun ga wannan wajen ne ne ya ta ta ka da lafiya a gidan ya an gane la yasma'u fiha laghiya, ba za ka saurari wato zantiya ta cikin aljanna ba, aurabiya ko su zo wani kan gudu da rabi ba da fiha ainun jariya, a cikin aljanna akwai ido mai gudana na ruwa, akwai ido mai gudana na madara, akwai ido mai gudana na wato kayayyakin a daban waɗanda bayanin na kan gabata cikin hana ta da insani ko kuma da ta da wata ko kuma wato ainihin zuwa a cikin wani wani wato fiha ainun jariya fiha sururun, a cikin aljanna akwai dafi na nasariya marfu'a madaukaka kuma da tudu wa akwabun, akwai kuma mawdu'a wanda suke a ajiye ko ne akwai abin da a cikin sa, shine mawdu'a wanda aka tsara. Wa namariqu masfufa, namariq jam'i na النور ko النور النور ko النور namariq ya zama cikin kalmar kenan, wato matakan kai shi ne kenan, matakan kai daban daban yan ƙanana, masfufa aka ban jerawa, wanda ke iya kasa ga irin kwanciya, wanda ke iya gida ga irin mulkin gida, shi ne masfufa, ma'ana an saka sahu sahu, an saka a jere, an gane shi ne wani mai da ya zama biyu mabsuta na zarafi shi ne na gurbiya. Az-gurbiya shi ne zaman gado wanda ke da zane zane. Wa zarafi da zaman gado ko shugaba mabsuta a rarrabe a ko'ina a yaƙi, ma'ana ga waɗanda can, ga waɗanda can, in zama da ke ga yana nan ita ta gane da wani a ita cikin gida da gida ita wani ne ita wani yamma ne da bai da in ka duba da ya zama na duniya ke ne sun fara guda ɗaya, a nan za a yi barcin rana, a nan za a yi na dare, a nan za a yi kaza, a nan za a yi kaza, amma a cikin aljanna daban daban ne saboda akwai wadata. Wa za a aika amma ra'aytu na'iman mulkan kabira a wadata shi ne mabuɗin wata kenan yana da biyu.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
Ubangiji sai a fala yanzuru na ila al-ibli, su mutane ba sa yin duba ne ila al-ibli zuwa ga dangin raƙuma. Al-ibli raƙuma da yawa kenan. Wannan kalma ce ta jam'i, ba ta da mufrad a cikin lafazinta. Sai dai idan an ce ne mufradin da suka ce jamal. Ina fatan fahimta. A fala yanzuru ila al-ibli, ba ta duba zuwa ga raƙuma, kai da kulika yaya aka halittu su, duba su ga halittar raƙumi da ban mamakin da ke cikinta. Shi ne Ibn Kathir ke cewa fa innaha khalqun ajib. Raƙuma halitta ce mai ban mamaki, wa tarkibuha garibun. Tsarin yadda aka hauhawar da kowace gaba a yi a jikin raƙumi tana da bakon abu ne. Fa innaha fi ghayatil quwwati wa shidda. Ga ƙarfi ga tsanani, wa hiya ma'a zalika salimun min ilmi thaqil. Duk da ƙarfin raƙumi da tsananinsa, amma kuma yakan sassauto ya ga a ɗora masa kaya masu nauyi ya ɗauka. Wa tanqadu liqa'id da'i, mai jan raƙumi yaro ɗan kankani rabo wanda kowa ya ganta zai iya jan raƙumi ya kai inda ya gada ba. Kaga akwai abin mamaki. Wa yukalu ga kuma ana kai raƙuma, wa yantabu wa yuntabu wa bariha, ana amfani da gashin raƙuma din, wa yusrabu labanuha, ana kan nuna, wa nabahu bi zalika, ana faɗa haka ko Laraba ko aka fahimci ne أن العرب غالب دوابهم كانت الإبل، domin galibin dabbobin su wato raƙuma ne, shi yasa nan take sai suka fahimci me ake nufi da wannan misali. Wa kana Shuraih al-Qadi yaqul, Shuraih al-Qadi ne daga cikin manyan tabi'ai kenan, taron alƙalin nan sananne, ya kasance yana cewa ukhruju bina hatta nanzura ila al-ibli kayfa khuliqat. Wata rana an yi karatu, an yi karatu, an gari, sai ta ɗaliban sai ku tashi ka tafi ganin da raƙuma mu ga ya aka halice mu yi ayar aikace. Wa ila sama'i kayfa rufi'at, mu je mu hau dutse mu kalli sama mu ga ya aka gina ta. Ai kayfa rafa'a Allah azza wa jalla an al-ardi hadha ar-raf'u al-azim, mu duba mu ga yadda Ubangiji ya ɗaukaka ta ta rabu da kaza irin wannan ɗaukaka mai girma, hadha ar-raf'u al-azim. كما قال تعالى، كما قال الله: أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من an gane ku. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i, kuma su duba zuwa ga sama mana, ina ma su duba zuwa ga sama su kayfa rufi'at, yadda aka ɗaukaka ta. Wa ila al-jibali, kuma su kalli duwatsu su gani kayfa nusibat, yaya aka kakkafa su. Wa ila al-ardi, kuma su kalli kasa da suke rayuwa a ciki, kayfa sudihat, yadda aka shimfiɗa ta, aka bambanta yanayin ta, wani wurin sahara, wani wurin kurmi, wani wurin tsaunuka, wani wurin a noma amfanin gona wanda za a ci a matsayin kayan abinci, wani wurin kayan marmari, wani wurin aiki ne, wani wurin a kaskasa masana'antu, nau'ikan amfani daban-daban. Kasa da su ya zama da taurin kai ba, kuma Allah ne ya shimfiɗa mata ita haka. Fadhakkir innama anta mudakkir, kai gargaɗi, kai mai gargaɗi ne kai, lasta alaihim bi musaitir, kai ba ka zanto mai tantsara su tilasta su ba. المسيطر على الناس وهو صاحب السلطان عليهم كده، يعني يرغمهم على متابعة الحق، sai da mutum zai tura da mutane su bi gaskiya da ƙarfi, ba ce kai wannan ba. Abinda aka ce ka sanar da mutane gaskiya tare da dalilanka, dan mutane su gamsu bisa ga dalili da gamsuwar zuci, ba su ba ba ba. Wannan haka da awar musulmi mai da'awa ana son ya goyi bayan da'awarsa da dalilai na Qur'ani da hadisi, da kuma azancin magana da dabarun magana gwargwadon yadda Allah ya dace. Liya lika man halaka an bayyinatin wa ya man hayya an bayyinatin.
إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Allah ya amma wanda ya juya baya bayan an yi masa wa'azi ya kafara kuma ya kafirce wa Ubangiji, sai ya azibu Allahu al-azab al-akbar, wannan kan Allah zai shigar da shi azaba wacce take mafi girma. Allah ya tsare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ala kullukum yadkhulul jannata, ku saurara ya ku bayi, dukkan kowa zai shiga aljanna, illa man sharada ala Allah sharad al-ba'iri ala ahlihi, sai da wanda yawa Allah ta waye ya guje daga aikin musulunci irin yadda raƙumi yake gujewa wani lokaci ya bar da. To wannan kawai ne za ku yi a kan wuta ke. Sai suratul fajr. Suratul fajr ita ce sura ta 80. Akwai na da yawa kenan ko? Inna ilaina iyabahum, inna ilaina iyabahum, lallai makomar su zuwa gare mu take inda Allah. Su mutane al-iyab shi al-marji. Thumma inna alaina hisabahum, kuma lallai hisabun su akan mu yake inda Allah subhanahu wa ta'ala.